وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa, okra, wato a kashi na biyu. Kashi na biyu. A ita dai wannan kuɓewa, kamar yadda na faɗa, idan mace tana da cikin kafin ta zo haihuwa, to ana so a dinga jiƙa mata tana sha. Wato mahaifarta za ta yi santsi, ta yi laushi, ta yi yauƙi, yaron ya zauna a cikinta lafiya. Wannan amniotic fluid ɗin da jariri ike kwance a cikinsa, to zai iya sanya shi i samu ƙarin santsi da laushi da yauƙi. Saboda me? Yaro zai dinga buɗawa, ina juyawa gabas da yamma, gabas da yamma, wato dama da hagu, ta yadda ko ina ya juya kawai zai samu santsi a jikinsa. Kamar yadda na ce, tana ɗauke da oxytocin hormone, wato ruwan naƙuda. To ana jiƙa ta a dinga bawa mai ciki. Sannan abun mamaki, idan har mutum ya shanya ga ta, kaga kuɓe wannan ƙanana ce, sai aka ce an shanya ta, ta bushe, sai a niƙe ta ta yi laushi. To abin da ya shafi kansar mahaifa, kansar ciki, wato da ainihin ƙaban ciki, wato ƙaban ciki da kuma wato ainihin ulcer, gyamban ciki, in dai mutum zai dinga sha a madara, a nono, a kunu, a fura, a yago, ƙaramin cokali safe da yamma, to insha Allahu ya samu waraka da izinin Allah. Ɗan uwan nan naku ne mai son warakar ku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur. Za ka iya tuntuɓa ta a nambar waya 08023110225, wato 08023110225 ko 08033765825 ko kuma 08033765825. Ɗan uwa mai diabetes, ko da busar da ita akai fodarta, to tana fa ɗauke da insulin ne. Ka san insulin hormones, one in the major human hormones. Wato insulin shine anti-diabetes. In babu shi to an samu diabetes. To tana da ɗauke da insulin a jikinta. Kuma da aka ce antioxidant, ta ba da zirga-zirgar sinadarai da aikin zuciya. Sannan duk inda jini zai shiga kai kawo, cikin ƙwaƙwalwa ne, cikin koda ne, cikin saifa ne, cikin hanta ne, cikin liver ne, cikin waye, in dai zaka dinga amfani da kuɓewa.